Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallo, masu bibiyar wannan tasha ta Bash TV Hausa. Ina mai neman afuwa a gare ku, yau bidiyon namu ya zo a haka. Ban da niyyar yi, ban da shirin yi, na ga ya kamata in yi, saboda abu ne aka yi na bajinta, abu ne na ayaba. A maganar da ake yi, 'yan Najeriya sama da 40,000 ne suka yi gudun hijira daga nan Najeriya zuwa ƙasar Nijar saboda yunwa da kuma ta'addanci da suke fama da shi na tsawon lokaci. Kamar yadda na samo labarin, a halin da ake ciki suna cikin Maraɗi, ƙauyukan da ke cikin Maraɗi, kuma ba su rasa komai ba. An ba su ci, an ba su sha, an ba su gurin kwana. To a maganar gaskiya dai, wannan lamari sai dai a ce Allah Ubangiji ya saka da shugabannin sojin ƙasar Nijar da alkhairi, domin abu ne suka yi na bajinta, abu ne da ko gwamnatin Najeriya ba za ta iya yin shi ba. Har kwamanda aka tura, wakili suka tura domin su je su ga lafiyar 'yan Najeriya da suka gudo daga Najeriya suka shigo Nijar. Ina da tabbaci yau da a ce 'yan Nijar ne suka gudo zuwa Najeriya, gwamnatin Najeriya ba ma za ta san ana yi ba tana har ta tura wakili ya duba lafiyarsu ko kuma ya ba su matsugunni ko abinci. 'Yan ƙasan ma da ya suka iya, balantana wasu bakin haure. Duk da irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS da suke kira da yawo ta ɗora musu, bai hana su karɓa waɗannan bayan Allah hannu bibbi ba. Su ne ya kamata a ce yau yunwa ta addaba suna guduwa da ƙasarsu zuwa wata ƙasa, amma sai gashi ƙasar shugaban ƙungiyar yawo Alhaji Bola Ahmed Tinubu, a ƙasarsa 'yan ƙasar ke guduwa daga cikin ƙasarsa zuwa cikin ƙasar da ya ƙaƙaba wa takunkumi. Ga dai abin da suka faɗa da bakin su.
To mu murnan munan ne, mu dai nan dangin muna sun tare mu, sai sun muna amsa da hannu biyu, mun samu wurin kwana na abinci na ƙwarai. Eh, sun taimake mu yadda ya kamata.
Wasu taɓa gwada mana dai ha'inci wanda ba na ƙwarai ba. Ruwa ma in mun ka ta ɗauka sai sun ba mu suka ba 'yan gari. Kun ba a taɓa koran mu ba, kun ba a taɓa nuna mana dai ba a so mu ba.
Tun zakuwa mu garin ga babu wanda taɓa nuna mana wani abu. Sabida Allah muna ta godiya ga mutanen Tankam ma. Mutanen Tankam, alhamdulillah, muna godiya gare su.
Shugaban ƙasar na mulkin soji, Janar Abdulrahman Tchiani, ya tura wakili wanda kamar kwamanda ne kuma a ce kamar gwamna a wata jiha. Ya tura shi domin ya je duba lafiyar waɗannan bayan Allah, ya san halin da suke ciki, idan suna buƙatar wani taimako a ƙara ba su. To gaskiya wannan abu ne na ayaba masa. Ga kuma abin da shi kwamandan ya faɗa da bakinsa.
Na zo nan shekaran jiya da muka sami labari an ka ce mutane masu yawan gaske sun zo wannan gari na ɗan Kano da nan Tankama da ɗan Nani. To hakikan mutanen al'ummar Najeriya mun gansu suna da yawa, tunda in ka ɗauka nan Tsululu akwai, in kai haka wajen Kartakai akwai, in kai ko ina ko ina ko ina akwai su. Muna zuwa muna gane su kamar su ɗan daji, ko ina muna zuwa muna gane su. Eh, lalle mun ce musu tabba abin da ya kamata su sani, nan sun zo gidansu. Hakikan hukumar su ta niyya an ce an hidda mu ga daga CEDEAO, an hidda mu daga ECOWAS, Najeriya an ce an rufe mana boda, amma mun ce al'ummar Najeriya, 'yan arewa 'yan uwanmu ne. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani shi da kai ne ya ce yana godiya ga al'ummar 'yan arewa tunda ba su ba da haɗin kai ba akan matakin da Najeriya ta ɗauka akan mu. Ba su ba da haɗin kai ba, ba su ba da goyi, kuma sun yi Allah waddai. Shi da kai ne ya ji wannan magana, ya saurare ta, kuma ya yi musu godiya. Kenan akan haka yau mu da mun ka zo a nan cikin wannan aiki, ila dole za mu zo mu tabbatar da al'umma su da ta samu matsala can ta ƙetaro ta zo nan, hakikan za mu ba ta mafaka, za mu ba ta wurin zama. Kamar yadda na ce wancan sauran garuruwa, ka gani suna da makarantun ne, an yi forage forage, château iri-iri na ruwa na sha ruwa, ruwa masu kyakkyawa. An yi gidan asibiti wanda ana sami shi magani. An yi musu gidaje ba kamar irin wancan gidaje da ake da ba na leda, gidaje aka yi ginannu da aka yi na siminti, an kai musu gidaje na zama don su sami kwanciyar hankali, don su sami kwanciyar hankali. Kenan mu yau ba ruwanmu da yaƙin na Najeriya ta ce za ta kawo mana nan. Al'ummar Najeriya duk wanda ya zo, kowace kabila dan iya za mu bashi mafaka.
Hakika Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya cika namiji mai tausayi da imani da nuna jin kai akan al'umma, kuma babu abin da mu 'yan Najeriya za mu ce da shi sai dai godiya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Su kuma 'yan ƙasar Nijar, Allah Ubangiji ya sa hakan shi ya fa zama alkhairi. Ga kuma ta tattauna da 'yan jarida suka yi da shi Janar Abdurrahman Tchiani kan lamarin da suke ciki da sai da yawo, watan ECOWAS kenan, da kuma mambobin ƙasar da ke nuna damuwarsu akan lamarin da suke ciki da kuma wanda suke goyon bayan a hukuncin da ƙungiyar sai da yawo ta yanke a kansu. Ku gyara zama domin ku saurari wannan hira da aka yi da mai girma Janar Abdurrahman Tchiani.
Daga cikin wannan magana dai na harkar sai yawo, akwai 'yan ƙasa da dama da ke ta ganin cewa wannan hita da aka yi za ta iya haifar da Sakamakon da bai da kyau, kamar abin da ya shahi shiga da hitar jama'a a cikin ƙasashen CEDEAO ko kadarorinsu na harkar kasuwanci, dukiya, ko kuma kamar 'yan ƙasarmu da ke cikin ƙasashen CEDEAO ana cewa za su samu matsala wurin zama, ko wani ma ya ce ma sai ka biɗi biza ko ka yi kaza. Ya wannan al'amari yake? Kun yi nazarin su duka kafin ku ɗauki wannan mataki ko kuma ya?
To, masha Allah, CEDEAO, na gaya ma, ƙasa nawa ne ke katsa yaggwai a zo a kawo muna hari? Shugabannin ƙasa nawa ne duk cikin CEDEAO masu katsa yaggwai sai an kawo muna hari don mun biɗi incin kanmu, mu tabbatar da incin kanmu?
Ba su wuce huɗu ba.
Ba su wuce huɗu ba. Da Bola Tinubu na Najeriya, Talon na Benin, ko da na ga ya sakkwato yanzu, Ouattara na Cote d'Ivoire da Macky Sall na Senegal, ko da shi ma ya sassakato.
Sakkwato.
Kuma duka waɗanga mutane akwai mahari, akwai dalili. Amma al'ummarsu ai kowa ya shaida tana goyon bayan Nijar, ba ta yarda ba a kama Nijar hari.
Haka.
Jahilan tarihi ne ke cewa don mun hita cikin ECOWAS zai kawo cikas cikin zuwa da zowa na 'yan Nijar zuwa Najeriya, na 'yan Nijar zuwa Benin, na 'yan Nijar zuwa sarwar ƙasashe. Fiye da shekara 2000 muke alaƙa da waɗannan ƙasashen. 2000, ba cikin watan Mayu 28 da 1975 ne ba mun ka fara alaƙa da ƙasashen nan na ECOWAS. 'Yan uwanmu nawa a Najeriya, 'yan uwanmu nawa a Benin, 'yan uwanmu nawa a Senegal, 'yan uwanmu nawa a Cote d'Ivoire?
Ba su lisau.
'Yan uwanmu na Cote d'Ivoire nawa annan, na Benin nawa annan, na Senegal nawa annan, na Najeriya nawa annan?
Ba su lisawa, ana cikin juna.
Na ce ma mu ba jahilan tarihi ba ne, mun san tarihi. Ƙasa 54, duniya duka in ka ɗauke ta yau, an ce duniya ta zan ɗan gari guda, ɗan ƙoƙo guda. Gari nawa? 193 ko huɗu ina ji. Duk in ka diba ko ina akwai 'yan ƙasar Nijar.
Haka.
Wadda akwai 'yan ƙasa na ECOWAS can ciki. Yaya suke suna rayuwarsu? Ai ba cikin ECOWAS suke ba. Ko duka Afirka cikin ECOWAS take?
Ba.
Duniya cikin ECOWAS take? Ka gani, kuma akwai 'yan ƙasarmu suna rayuwa, rayuwa ta wadata. Gashi nan har taimako suke kamuna da sun ka ga takunkumin da an ka muna.
Kwarai.
To, bakin da Allah ya buɗa ba wanda zai hana shi cin abinci.
Haka.
Gulɗa da ɗan uwanci da a tsakankaninmu da waɗannan ƙasashen za ta ci gaba, komi bai sauyawa. Zirga-zirgan da 'yan kasuwa ke yi zai ci gaba. In ka diba ECOWAS ɗin, wace ƙasa ce, gaya mini ita, wadda annan tana iya ci da 'yan ƙasar ta yau?
Ba ko ɗaya.
Ba ko ɗaya. Shinkafa babu mai noman shinkafa da yake ci da kanshi ya ci da al'ummar shi. Duk cikin ƙasashen nan na ECOWAS kawo shinkafa, ɗan misali kaɗan, shinkafa duka kawo ta muke yi, da ba da ƙasashen Afirka muke kawo ta ba. Ko Indiya Afirka ne?
A'a.
Indiya cikin Azi take.
Indiya da Pakistan da
Ƙasar duniya, Pakistan, Bangladesh, duka muna kawo shinkafa. Kuma kakkace Niger kawai, duka ƙasashen ga suna kawo shinkafa. Kenan tattalin arziki sai abin da ya ci gaba insha Allah. Siyasanmu ta wadata, ta daraja da ɗaukar ra'ayin 'yan ƙasa sai abin da ya bunƙasa. Gari da yawa maye bai cin kanshi.
Haka.
Haka shi amsar da zan baka. Mu ba jahilan tarihi ba ne, mun san tarihi, mun san abin da muke so, mun san abin da 'yan ƙasanmu suke so.
Shine mun ka sa gaba, insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, ɗazu kun ɗan taɓo zancen shugaban ƙasar Benin da ya fara saddo kai, har ma ta kai inda yana nuna matakan da CEDEAO ta ɗauka ba su dace ba, kaza kaza. Bisa ga wannan maganganun da ya fara yi, kuma yana ganin zai shiga gaba ma ya kira wasu shugabannin ƙasa a sake duba wannan lamarin. Idan aka duba, kowane matsayi za ku iya ɗauka akan haka?
To, ka san na ce ma ko da ban shiga cikin bayani ba, shugabannin nan da ke katsa gai duka akwai dalili, akwai mahari, akwai gurin da suke son su cimma. In ka ɗauki Tinubu, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na Najeriya ne. Tinubu dibin ya kai Faransa ita ta bashi iko. Bai wakala ga Allah ba, ya san 'yan Najeriya su sun ka bashi iko, kuma tsawon zaman ikon da zai yi, 'yan Najeriya da Allah shi zai sawa tsawon ikon da zai yi. In ya kyautata musu, ya kyautata ma rayuwarsu, ya daɗe cikin iko. Sai ya dibi, sai ya gallaza mu Niger, ya bi umarnin Faransa, sa'an nan zai samu ya zamna cikin karagashi. In ka ɗauki Talon, ya yi wa'adi na biyu. Ka san wa'adin na biyu ma ya kawo kucece kucece. Wa'adi na uku yake son ya yi. Shi an maharin da duka ya shiga yanzu in ka taika diba Benin, wannan zancen da ya kai duka mu ce da shi kan mage ya waye, ba zance ba ne, gaskiya ce. Benin daga iyakanmu da su da Najeriya ya kai W, ya kai Pendjari can inda suke da iyaka da Togo. Nan W na ce ma iyaka da mu da 'yan ƙasar Burkina. Duka Faransa suna da base-base cikin waɗannan jihohin. Base sun yi shidda na Faransa.
Da ya jibge wurin.
Da ya jibge, kuma ya san mu kora su mun kai. Akwai waɗanda mun ka kora da nan kawai da sun ka kai bisa teku, kewaya sun kai, sun ka komo Benin. Suna nan suna shiri. Najeriya haka, ka ɗauko ta tun daga Lac sai ka zo Kebbi, Faransa na nan tana zamnawa ciki. Ka ɗauka Lac Chad, muna sani abin da ke ga faruwa. Faransa na ciki iyakanmu, sai ta je ga Libi. Suna nan suna biɗar su haƙa muna tashin hankali. Mun san da wannan. Talon dibin ya kai Faransa za ta kama mishi ya samu wa'adi na uku. Shi an maharin ba a yi kwana biyu ba ya dace iyaka. To shi Allah abin da bai bata ba bai ɓaci. Allah da zuciyar ɗan adam yake aiki. Allah ya san zuciyarmu hiya da mu. Mu ba mu da nuhi ko niyyar musguna ma wani. Talon don ya samu wa'adi na uku ya kace muna iyaka, ya ce 'yan Faransa su zo su zamna. Kana tune? Shiga nawa yana yi Faransa? Tinubu shiga nawa yana yi Faransa? Watara shiga nawa yana yi Faransa? Shi ma Watara ina zuwa gare shi. Ka ji maharin Talon, wani katsayar wanda yake yi da ya yi zaman yi. Yanzu ne ya gane babu wani sarki sai Allah. In kana son ka gama lahiya da al'umma da ta baka amana, ta zaɓe ka, ka yi aiki yadda al'umman nan da ta zaɓe ka ta koma ta ji ƙarfin gwiwa don ka riƙa amana ta zaɓe ka, ba cikin musguna ma 'yan uwa ba. Watara shi ma da ya shiga wannan duka zubin guda ne. Kana tune da ya yi mandat na uku ko? Da ya kawo kucece kucece ko?
Shi ma har kashe kashe an kai.
Har kashe kashe an kai ko? Kana tune?
Sosai.
Na huɗu ake so koko a jayo ɗan amsa shata a aza bisa karaga. Shi an maharin wannan furjin musar da suke yi Wannan idon ruruje, ban san in kuna ce haka nan ba, wannan idon ruruje da ake yi muna. To mu ba yara ba ne. Allah ya ba mu nazari, abin da ke cikin zuciyarka, nuhinka na mugunta, Allah zai ba mu sani, mu san da shi kuma mu ɗauki matakai. Ya samu wa'adi na fudu ko ya samu wani ya jawo ya zamna, ba daga Faransa ne zai hitowa ba, shi dibin shi da Faransa ne. Allah zai sawa. Ni Allah ya ce sai ya yi, sai ya yi.
Sosai kuwa.
Ni Allah ya ce sai ya jayo wanda zai sawa, sai ya jayo wanda zai sawa. Amma ya dogara da Allah, ya dogara ga 'yan ƙasar shi, ba ga Faransa ba. Duk Faransa abin da za ta sa ya yi zuwa ga ƙasar Nijar, cuta mishi zai zama, cuta ce za ta zama gare shi.
Insha Allah.
Wadda ba zai cimma insha Allah nuhin shi ba. Macky Sall shi na fudu, wa'adi na biyu ko ya yi.
Ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe. Ya kamata watan ga da muke ciki a ta yi zaɓe ko?
25 ga wata.
Ina zancen yake?
Ta kace me.
To kan aka ga wannan lokaci, ai kaga ya ɗan kwanta. Da ya ga wa'adi na ukun nan ba zai samun shi ba, ba Faransa goyon baya ba ko ta aza shi bisa kai, ta yi kai shi ta ce ma 'yan ƙasar Senegal ku zaɓe shi. Da ya ga ba zai yiwuwa ba, tunda 'yan ƙasar Senegal sun ka ce ba za su karye ma ƙa'idan ƙasarsu baya ba don son ran mutum guda, sai ya ɗan kwanta. In ka gani, ai ya bar zancen, ya bar zance, mu mun bar ma zancen shi. Sai shekaran jiya da ya hito ya ce zaɓe da akwai mai zuwa 25 da watan gada muke ciki, an ɗaga shi. Ni ya biyo baya.
Shi ma an yi ta kashe-kashe.
Duk al'amarin ɗan adam ya ce Allah, ce Allah, ka ƙare.
Ka ƙare.
In ka ce Allah, in dai da zuciya guda ne, da zuciyar kyautatawa, da zuciyar alheri, da zuciyar gaskiya, Allah yana karɓa ma.
Insha Allah.
Shi a maharin wannan furjin musa da kaga waɗannan shugabanni ke yi ma ƙasarmu Nijar, shi a maharin da wannan koma da bayan da Talon ke yi. Mu mun san abin da a baya. In yana son mu sasanta, ya ƙasar Faransa da a cikin ƙasar shi da sun ka hita Nijar, sun ka kewaya, sun ka tai can, sun ka aje kaya, sun ka yi shinhiɗa, suna nan yau cikin Nijar ɗin ga akwai mutanensu da suke nan suna kira don su samu su cuta muna. Najeriya sun yi muna zobe, cikin Lac sun yi muna zobe har iyaka ga Libi. To mu mun ce Allah, mun riga shi mun ce Allah, kuma ba mu da jikara.
To mu dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya daɗa ƙarfafa masa gwiwa da kuma saka masa da alkhairi. Allah kuma ya ci gaba da barin mu Najeriya da Nijar tsintsiya ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Ni na Kubash TV nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.